Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili inda muke gabatar muku da muhawara a kowane lokaci dangance da al'amari na rayuwar ƙasarmu Nijar. Kamar yadda kuka sani, yau wata ɗaya kenan cif da ƙasarmu Nijar take cikin sabon yanayi bayan juyin mulkin da ya wakana a ranar 26 ga watan Yuli da ya wuce. Dangance da haka, a wannan muhawara ta yau za mu yi bitar abubuwan da suka wakana bayan wannan juyin mulki kawo yanzu, ina aka kwana, ina aka tashi, sannan kuma da sauran al'amura waɗanda suka danganci ire-iren matakan da Nijar ta ɗauka a kan ƙasar Faransa na korar jami'an tsaron da ta baje a nan ƙasar mu da kuma korar wato jakadan ƙasar Faransa, da ma maganar wato yau ɗin nan da safe inda aka samu juyin mulki a ƙasar Gabon. Wani irin kallo za mu yi ma wannan juyin mulkin, kuma wace irin gudunmuwa zai kawo a cikin halin da Nijar take ciki? Tare da waɗannan malamai da muka gayyato a yau, za mu tattauna akan waɗannan al'amura ga baki ɗaya saboda mu fahimci tahiyar da ake, inda duniya ta sa gaba, kuma matsayin Nijar a cikin wannan al'amari. Muna tare da Maitre Lirwana Abdulrahman, wato sananne ne, lauya ne, malamin shari'a ne da aka sani, wanda yake taimaka mana a cikin muhawarori domin haskaka mana waɗansu al'amura da dama. Haka zalika muna tare da Dambaji Son Allah, shi kuma wato shugaban ƙungiyar farar hula ne, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin fararen hula na nan ƙasarmu, waɗanda su ma ke taka rawar gani sosai kamar yadda kuka sani wajen wayar da kan jama'a da kuma wato ƙara musu kuzari a cikin kokowa domin ƙwato haƙƙoƙinsu. Baƙonmu na uku shine Lawali Daɗi, wakili na ƙungiyoyin direbobi waɗanda ke wato jigilar kaya da ma fasinjoji a nan Nijar. Shi ma a wannan muhawara ta yau za mu tattauna da shi saboda wato mu ji ire-iren gudunmuwar da za su iya kawo a cikin wannan kokowa da ƙasar mu ke yi domin samun cikakken 'yancin kanta. Malamai, assalamu alaikum. To, kamar yadda na bayyana, yau muna da wata ɗaya cif kenan da wannan juyin mulki ya wakana a ƙasar mu Nijar. A cikin wannan wata ɗaya da aka yi, an yi gugurmaya sosai, 'yan ƙasa sun hito sun nuna goyon bayan su, kuma wato gwamnatin wucin gadi ta kahu daga ɓangaren Majalisar Ceton Ƙasa ta sojoji na ƙasar Nijar, su ma sun ɗauki ƙudurori da kuma matakai da dama, waɗansu daga cikinsu na wa'adi da aka ba sojojin Faransa da su kwashe ya nasu ya nasu su bar ƙasar mu Nijar da dai sauransu. A jimilce dai, yau bayan wata ɗaya, Maitre Lirwan, me ake iya riƙewa ko kuma ina muka kwana game da wannan al'amari?
Alhamdulillah Bizo, kuma ina ma gidan talabijin na Télé Sahel godiya da al'ummar Nijar duka da suke sauraron mu dangance da wannan lamari wanda muke ciki, kuma da abun da ya wakana kamar yadda ka gai yau wata guda bayan juyin mulki. Mun ga dai ne kai hakikan juyin mulki, in dai kwanakin baya ana shakku ya yi ko bai yi ba, maido tsohon shugaban ƙasa za a yi, ba za a maido shi ba. Yau dai magana wata guda ta tattaru ta koma wuri guda. Menene ta tattaru ta koma wuri guda? Shine mun shiga cikin yanayin ikon riƙon ƙwarya. Cikin wannan iko na yanayin riƙon ƙwarya, daga cikin shi ne ya kamata a ce yau a sanarwar da shi Abdurrahman Tchiani, shugaban wannan jagorancin tawaga ta soja wadda ta ɗauki iko, ya ba da jawabi na ƙarshe da ya yi na cewa da zai kiro taro na 'yan ƙasa inda za a zuwa a zamna a ga menene za a yi. To ai kaga yau ko kaman yanda daga baya wa'ansu suke ƙorafin cewa da a Isuhu ne ya yi kudeta, Tchiani ɗan gidan Isuhu ne, abin da ya karashe ice itace masa sule. Yau tahiya ta kawo in dai ana ganiya da cewa da yau wanga juyin mulkin ya zan na 'yan ƙasa. Tunda taro ne za a kiran yowa, taro shi ne zai tsaye da haƙida ƙaƙa Nijar za ta zama gobe dangance da duk abubuwan da muka gani baya. Don saboda abu mai mahimmanci wanda ya kamata a yi lakari da shi kuma a tantance da shi, shine abun da za a tsaidawa alkawali na riƙon ƙasa da tahiyar ƙasa don gobe, shine mun ka sama gaba. Gaba zuwa jamhuriya ta takwas. Tunda da yawa ga jamhuriya ta bakwai mun ba ta baya, za mu shiga jamhuriya ta takwas. Kuma hwata shine shiga wannan jamhuriya na takwas ya kamata a ce abun da an kai irin na baya a kiyaye da shi.
Waɗansu suna ganin cewa ma a ɗauka kan jamhuriya takwas ma ɓanna ne, tunda wannan shine incin kai na gaske, wancan na jabu ne.
Yawa, wannan ana ganin alamun haka nan, tunda menene yasa haka nan? Saboda kaman yanayin da al'amarin yadda ya kasance, sai a ce eh, lalle dai kam yanzu ne an ka samu cikakken ikon kai. Menene cikakken ikon kai? Don saboda ga lokacin gani kai ya hita cikin gora. Mun hita cikin yanayin hununu hununu, kan ba ƙauye cikin gora. Menene kan ba ƙauye cikin gora? Abun da aka yi ƙorafi a kan shi, wa'annan rijejjennu da aka yi zamanin De Gaulle, zamanin samun incin kai, ai rijejjeniya ce ta yaudara.
Ta yaudara.
Menene rijejjeniya ta yaudara? Tun daga wannan lokacin kakanninmu da an ka yi wa'annan takardu an ka zumbuge musu, lokacin nan ba mu san menene ma'adanun ƙasa ba. To an yi rijejjeniya bisa kan abin da ba a san ko menene ya kumsa ba. Yau da sahiya ta waye, dama zaman ma sun ce gaskiya da rana ne ta hito. Yanzu da rana ta yi, 'yan Nijar sun ka san menene a ƙarƙashin ƙasarsu, menene a sama ga ƙasarsu, menene a saman samaniya, sun san abin da ya kumsa. Yanzu ne ya kamata a yi tahiya ta gaskiya, kuma na yarda da yanzu ne Nijar za ta samu 'yancin kanta, tunda yanzu ne mun ka san abun da muke ciki. Amma abun da ni so in ce na wata shine gayya zamanto a yi wurin jiya noman goje. Menene wurin jiya noman goje? A kori wa'ansu don a mai da wa'ansu. A kori kare, a sai da kare, a sayo biri.
In ji Bahaushe.
Kenan tsuguni bai kare ba. Soji yanzu mu jan hankali da jan kunne ne za mu yi musu sosai, don saboda ai a ƙarshe na baya lokacin da Salou Djibo ya yi kudeta na ƙarshen ma, ai mutane sun zo sun kawo goyon baya. Sai zamanto ashe goyon bayan da an ka kawo shi kudeta da ya zo ya yi, ashe dan ya yi jagwal ne. Shekaru da shekaru baya sai muka ga ashe shi wanda ya yi tsarin zaɓe ya ba iko, ashe sun yi wata rijejjeniya can abin ga Bayan hage wadda take kamalu dai in ka kare ka bani.
Bayan hage.
Sai daga baya muka gane. To kenan irin waɗannan abubuwan ne su soji ya kamata su kiyaye bisa ga wagga tahiya. Kamin mu zo wajen zama wannan na taron ƙasa inda za mu tsaida haƙida ta gaba, sai an kiyaye da irin wannan Kuma bancin na ƙarshe, abin da na ƙarshe cikin wannan tahiya ta abin da ya kamata a kiyaye da shi shine soji su yi anniya.
To madalla.
Yau fa mutane 'yan Nijar sun san komi. Mutanen da suke ɗaukowa suna ta kawo a ƙarƙashin su, mutane suna nan tsokane, suna tsokane, suna maganganu tare da su. Kenan ya kamata a ce sun nemi mutanen da 'yan Nijar sun gansu babu wani ƙorafi da za su kawo a kansu. Kenan yarda ta hisabka. In ana zuwa tun yanzu da fara kwana da fara burbur bai yi ba. Kenan ya kamata a sa mutanen da Nijar da 'yan Nijar da sun gansu babu wani tsokani da za su kawo gare su, kenan yarda ta tabbata.
Ta tabbata.
Yan fara tashi na warin babu yarda, kenan abun bai yi.
Ba zai yi ba. To Malam Son Allah Dambashi, a bisa ga bayanan da shi Maitre yayi yanzu da kuma yanda na kaddamar da wannan tsari, a naku gani 'yan ƙungiyoyin fararen hula, yau wata ɗaya bayan wannan juyin mulki, ina muka kwana kuma ya kamata mu tashi akan wannan al'amari?
Ba zai yi ba.
To, a'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Bizo, yau Niger ta shiga wata tahiya wadda duk wadda aka an ka fara kudeta a nan Niger. Kana so ba ka so, ka yarda ka yarda, ba taɓa kudeta ba wadda da an ka yi ta 'yan Niger sun ka yi a caca sun ka runguma da hannu biyu. Mi a dalili? Zan baka dalili. Menene yasa an kai abin yasa mutane 'yan Nijar sun kai tutur sun ka taho sun kai cincirindo? Abu biyu ne. Na ɗaya, sun hito da cikin wani iko na fir'aunanci da wancan iko ya shige. Na biyu, sai an ka taɓa musu inda ga musu ƙaiƙai na ciya sojoji na Faransa da aikin da Faransa ga yi siyasa siyasanci a cikin ƙasanmu ya isa haka nan, tunda ya kai shekara 60 da wani abu, an bincika, an bincika, ta hana muna shakat.
To kuma sai Allah ya sa da sojojin sun ka zo sai sun ka taɓa wurin da ga mutane ciwo, shine waɗannan sojojin da sun ka to sun ka mamaye muna ƙasa na Faransa, waɗanda ga ruwa su tsaki su yi abin da suke so da ɗan Nijar. Shi ba wata ciya ba ce, hatta kai ɗan Nijar wanda ma bai san abin da ga zuwa shi kuma ba ya gano da cewa wannan sojojin suna da hannu bisa wanga tashin hankali daga zuwa shi na komawa cikin ƙasarmu, inda kaka iske mutum tun aihuwar shi har ya jikoki an zo an hana mai zama gari, an kore shi, ko a iske shi gona a yanke shi, bai san hawa bai san sauka ba. To wannan shi a uba isa kaga mutane sun rungumi waɗannan sojojin, wannan juyin mulki da sun kai. Mini ka in ce ma, dan in ce ma ne wannan abin hannun da sun karabta na ce ya wannan sojojin su bar ƙasa, hatta kai inda ambasadar an haka shi na wani shige-shige, ambasadar na Faransa an kace shi mashi bar ƙasa, shina cikin uba isa kokowar da ya kamata a yi tukuru a yi bisa ga yanzu. Duk abin da zai zakwa baya, in dai wannan abin ba buge shi ba, ni na ni gaya ma gidan jiya na noman goji, tunda abin da aka gudu wanda maitar ya gai cewa Larwana ya gai na ce a koma gidan jiya noman goji, waɗanda ga wannan siyasa siyasanci da babu ruwansu da talaka, kowa ya san wane ne ɗa musu gindi, Faransa ta ɗa musu gindi. Kenan waga kokowa abin da ya kamata a yi bisa abin da sun ka yi yau, wannan hannun da sun ka hito sun ka rabta ya na akore su cikin wannan kokowa ake. Duk abin da za mu yi, duk abin da talaka zai su yanzu, shi na a tsayin daka waɗannan so zan su bar muna ƙasa.
Faransa ta bar.
Faransa ta bar muna ƙasanmu, mu tsaya mu lisawa abin da ga iya gyara ƙasanmu. Ba ma Faransa ba, duk wanda da baya abin ya zamanto bai nan dan shi ɗauki darajar mu, mu ɗauke shi gadda mu rafta arzikin mu, ga wanda za mu yi shi unhwane mu, shi unhwane wanda za mu tuntalakar shi. To shi zamanto duk wannan abubuwan su ne ya kamata yanzu a sa gaba. Tunda kandin Faransa ta ba da bai, ni na ni tabbata ma kenan an ba gawa kashi don mai rashin tsoro. Kingin da annan dole dole su la'asar su duka kansu abin da ƙasa ga so su tsaya su yi shi. Kenan doka ce ya abun da ya kamata yanzu a dage waɗanga kwanakin 2 ko 4 ko 5 da a kingi na wa'adin da an ka ba wannan sojojin. To duk inda ɗan Nijar shike, shi tsaye kan da ka in adda haka yi ka yi duk abin da kaka iya yi ka yi, saboda waɗannan turawan na Faransa su yi ta da ƙasarmu, su zamanto ƙasarmu tamu ce ba tasu ba. To lokacin nan ni na ni gama duk abin da za mu yi za a koma a yi adalci. Tunda lokacin nan mu ne za mu tsaya, babu ba ka dibin kai kana ka tai kai wani minahici, tunda mun san har yanzu suna cikin minahicin, har yanzu suna cikin minahicin da ra'ayin Faransa. Tunda yau ai ka san ba daɗe ba kakin ma mu kai wurin lokacin shekaran jiya na hito ko jiya na hito yayi wani wata barazana ta shina iya shiga muna yaƙi. Kenan duk barazana da kaga shina yi dan ya san akwai sozan Faransa na a nan.
Kwarai.
In yau mun kai tsaye daka ya kai lokaci ya kai mun ka kore su, ni na ni gaya ma ba wanda zai yi ko shi bi ko shi tsini inda yi na, tunda ya san ba wanda zai yi da mu. To yanzu abin da muke so da talaka da mutane duka, wannan kokuwa ba kokuwa so za ba ɗaya cewa tunda waga koka da kai an doko ko so zan sun kace za su susuce bisa ga ko Ɗan ƙasa ba su yarda ba.
Ɗan ƙasa ba za su yarda.
Ni na ni gama 'yan ƙasa ba su yarda ba, sai za a shiga lokacin da ba a son a shiga, amma ba mu adda sozawa waga magana sun ka ɗauko za su suce gaban su shiga gaba, kuma talakawa suna tsaye kan da kansu bisa ga wannan abubuwan. Sozawan Faransa sai sun bar mu da ƙasar mu, tunda ƙasar mu ce ba ƙasar
To madalla, madalla, bari mu ji ta bakin Malam Lawali Daɗi. A matsayin ku na wato direbobi waɗanda ku ne ke shiga ƙasa da ƙasa sai kuna ɗauko kaya ko kuna kai, wane kallo kuke ma wannan juyin mulki yau wata ɗaya ga ku zamme an rufe iyakoki, ga kuma al'amura suna zuwa suna dawowa?
To, alhamdulillah, mai gida Bizo, na gode da kuma da kai mai tambaya, kuma insha Allah zan ba da amsa gwargwado abin da ya kamata. Ni dai farko dai abin da zan ci, wanda suka samu na kaman alamun takunkumi, tun da wanga ba takunkumi abu ne wanda kaman ya zama kaman na tura suka ce kaman hana ake cewa komi.
Ƙiyayya ce ma.
Ƙiyayya ce tsakaninmu da ita sai da ma an kuka lura ba ma wai abu ne wai kamar dokoki ne na sai da yawo. Wanga tsarin iyaka da suka yi hana abinci shiga, wasu kaya wanda abubuwa dai, wanda wani magani, wasu abubuwa dai. Kuma an kuka lura, abin ma na farko matsala ma inda ta taso cikin mutanenmu waɗanda suke da ma'ikwanta da suka yi iko cikin wanga ikon da ya sauka.
Cikin su ne suka ba da ma sirrin ƙasar ga da ya za a yi a a taushe mu saboda a yi saurin mutanen ƙasa su yi ihu su ja su rasa inda za su kama.
taushe mu To ku a kamar wace irin gudunmawa kuka kawo cikin wannan wata ɗaya da ake
Eh, gudunmawa ana cikin yin shi har yanzu, tunda har bisa yau mu dai yau muna jiran kira, kuma hanya ko wace iri ce inda aka ce mu ta yi, babu wani shakku, kuma insha Allah muna zuwa, kuma abinci sai mun kawo shi. Kuma ina sa ran kuma ga yanzu ma magana da ake yanzu, akwai ana samun hanya ana bullowa kaɗan kaɗan, kuma abinci kaɗan kaɗan ana samu suna shigowa.
Na'am. Dangance da gugurmaya hasatan, tunda 'yan ƙasa da dama ana kira, ana hitowa, ana matsayinku na ku waɗannan ƙungiyoyin, wace hanya kuka kama cikin wannan gugurmayar?
Hanya ai yanzu kuma ai hanya ta zama ta ƙasa yanzu, ta ɗan ƙasa, ta kowa da kowa yanzu. Yaƙi ya zama na kowa da kowa yanzu.
Na'am.
In dai kai kana ɗan Nijar da sunan ka san tushen ka Nijar ne, wanga yaƙi babu zancen koma da baya kuma ciki.
Na'am. Malam Maitre Lirwan, ɗazu Dambaji ya taɓo zancen jakadan ƙasar Faransa a nan Nijar wanda aka ba wa'adin kwana 2 shi ma ya tattara nashi nashi ya bar Nijar. Ina aka kwana, ya tafi ko kuma yana nan?
Eh, alhamdulillah da kai wannan tambaya, tunda shi wannan ma tahiyar tashi ita ce tsaye da ruwan miya dangance da tahiya gaba ɗaya ta soji da katsalandan gaba ɗaya wadda horon shi ke yi cikin ƙasar Nijar. Kamin in baka wannan amsa, ya kamata in aza maka shinhiɗa asulin hulɗa ƙasashe da ƙasashe, tunda hulɗa ce tsakanin ƙasashe da ƙasashe, ba tsakanin gwamnati da gwamnati ba, ko kuma tsakanin mutum da mutum. Balle su ce a Bazoum ne yake iko da shi mun kai hulɗa, shi ne 'yan Nijar sun ka zaɓa, yanzu tun da bayi nan wa'ansu ne soji, mu ba mu yarda ba. A'a, babu zancen haka nan. Rijejeniya wadda aka sa ma hannu shekarar 1961 a garin Vienna, wadda ta kimtsa dangantaka ta diplomasiya tsakanin ƙasashe da ƙasashe. Ƙudurinta na 9 ya ce duk ƙasa in ta aminci hulɗa da wata ƙasa, sai ta rubuta wasiƙa ta tambaya cewa da ni ƙasa wance ga tambaya ta gare ki wagga ƙasa, ina son in kawo jikadi na wajen ku don saboda mu yi hulɗa, mu yi dangantaka. Ita wannan takarda ba a ganin ta a bayyana lokacin da ake wannan abun. An yi tambaya sai a bincike ta, ƙasa wadda an ka kai ma takarda don saboda ta gani in tana amincewa da jikadi, sai ta bincika ta diba in mutumin nan ya cancance ya zamna. Don saboda ko zai zamna sai wanda ya zamanto mutum na gari. To sayo ya zamanto abun da su ma 'yan can ƙasar horon shi suke kuka da shi. Suke cewa kai Macron ka ɓata mana hulɗa da ƙasashe na duniya, musamman na Afirka, kana kai musu wakilai wanda suke ba su dace da haƙi da su ba.
'Yan daudu ma
'Yan daudu ne kuke kawowa, 'yan luɗu ne kuke kawowa, 'yan maɗigo ne kuke kawowa. Suka ce mishi wannan abun ba shi ya shahi 'yan Nijar ba. Matsalar da ta shahi 'yan Nijar daban take, don saboda irin wani ire-iren wa'annan abun in kuka ce za ku kai su ƙasashe kamar irin na Afirka, ba cikin haƙi da su yake ba, ba cikin al'ada su yake ba. Kenan tashin hankali ne kake son ka kawo domin in sun ga haka. To musamman ko masu wa'anga 'yan ba gari daɗi ma'aikantanmu sun karɓe su, ba su yi bincike ba, ko kuma ma sun yi bincike sun gani sun karɓe ido sun ka ƙyale. In takardar ta zo aka bincika aka ga ya cancance jakadi a karɓe shi, shikenan sai a hito ga tele wannan takarda a gaga ta an ba da shi kenan, an amince, an amsa, an yarda. Ƙasar Faransa ce aka amsa, ba mutum ba. Sai wannan ƙudurin ya ce kuma kowace ƙasa tana da incin ta ce ita ta wasa wannan hulɗar. Wadda ta zaka zama ƙasar wani, kamar horon shi da ta zaka zama, tana iya ciya na yi rapele, na jaye ambasadar kina.
Kamar yadda Nijar ta yi shekaran jiya Abuja ko?
Yawa, kamar yadda aka saba yi. Kuma ita Nijar in ta gabata buƙatar wannan jikadin, yana mata tashina tashina, yana mata takare takare, yana mata tsokane tsokane, sai ta ce to ni ba ni buƙatar shi, ya ɗauki kayan shi ya tahi.
In wa'adi ya yi sai ya ɗauki kayan shi ya tahi. In wa'adi ya yi bai ɗauki kayan shi ba, da shi da ɗan gudun hijira duk ɗaya, immigré, ɗan gudun hijira ma ya hi shi. Abin da suke ce ma baƙaƙen hwata can immigré, kamar wanda ya tsallako ƙasa ya shigo ba da inci ba, ba da hurumi ba, ba da dalili ba. Ya zan baƙon haure, mugun baƙo. Kenan lokacin nan minister na cikin gida yana da incin da ya hito ga hanya, tunda cikin ambassade kamar yana cikin ƙasar Horanshi ne. Ba a da incin taɓa shi, ba a yi mai komi, tunda kamar ƙasar Horanshi ne. Sai dai a yi mai abun da dokoki sun ka ce akan wannan hulɗa ta tsakanin ƙasa da ƙasa jikadi take nan. In aka same shi inda yake ba fagen da ya kamata ya tsaya ba a dokance, sai a ɗauke shi a sa shi cikin buhu. In Malanville za a kai shi can inda Bakin iyaka.
can dai bakin iyaka a yada.
In kuma nan ga Mauritania za a kai shi a ce a sa shi jirgi, sai a sa shi jirgi ya tafi ko Abidjan, inda hanya take wadda take a hidda shi. To, sai zamanto ce bai tahiya. Kenan da ya ce bai tahiya, ya kawo wata magana. Kai da ka kulmo sata gidan wani, ka kashe mutane, ka tsallako katanganmu ka taho, ka zaka, ka so ma ka sa mu ƙiyayya tsakanin da waccan ƙasa. Don saboda yau bizo, ɓarawo ya yo sata gidan makwabcinka, ya ƙetaro katanga, ya kashe ke, ya zaka gidanka, sai ka ce a kai abokinka ne, ka zamna tare da shi. To, ya ga magana take tsakanin da kai da makwabcinka?
Ka shuka ƙiyayya da makwabci mana.
To ai kuma ka san shi ɓarawo wanda ya yo gudu ya taho ya samu wurin da ya ɓoye, bai son kwaramniya. Shi yasa ko da suke nan ba su son a yi marche Niger, ba su son a yi jerin gwayo, ba su son a yi meeting, don saboda ga a yi bruit. Sun samu inda za su laɓiya, sun samu labaye, ba su son a yi kwaramniya. Sino abin da sun ka hana son Allah ga a yi jerin gwayo, ba don su ma'aikantan namu ba. Su sun zan abun ya zama musu jiki, sun saba, bai ce musu komi, don saboda imani ya hita rayukansu. Da marche da meeting, in kukan hawayen jini za mu yi, abun bai ce musu komi. Horanshi ce abba ta so ba don saboda ta samu malaba. To ya ce bai tahiya, kenan ya kawo rikici, ya saba ma dokoki. Mu ko ana haka wa, Niger tana biye da doka da oda dangance da ƙasashe duka waɗanda suke nan. Ai ba Horanshi kaɗai take da sojoji ba. Son Allah ya gai. Amurka tana da soji 1000. Alman tana da soji 435. Italy tana da soji 300 ko da 35 ne ko da 50. Jimilla soji 3,700 annan. Yau wani bai san ba ma Italy tana nan. In ba da magana ta yi ba a san suna nan ba. Don saboda sun tsaida inda an ka tsaida, sun tsaya matsayinsu, kuma sun tsaya sun riƙe darajar mu, ba su yi mana komai ba. Amma ita Horanshi, dangance da wa'annan takardu wanda ake ce ma contrat dolosif. Tunda mu ba mu san abin da ƙasar mu ta ƙumsa ba, sun ka zo sun kai wa'annan takardu da De Gaulle. Shi ma ai ɗan juyin mulki ne. Ai Jamus, Alman ta zaka ta mamaye Horanshi, ta kori gwamnatin Horanshi, ta kai shi can Vichy, har ana ce mai gouvernement de Vichy na Pétain. Suka lallabo cikin dare, suka zaka suka isko sarakanmu na gargajiya, mahwarin halaka Horanshi da Najeriya, neman sozan da za su zuwa su taimaka musu su hita da mulkin mallaka da Alman kai musu. Suka zo suka isko saraki, suka ce suna so a ba su mayaka. Aka ba su mayaka, aka ba su mutane, kuma aka zo aka ci yaƙi. Ai lokacin nan ne Hitler ka ce a baƙaƙen mutane ba su mutuwa, in ma an kashe su a turbuɗe su ko a ƙone su. Don saboda mutane da yawa ne na Afirka an ka tai da su wanda babu lissahi.
Ana kashe
kuma suna da siri. Na ji ai lokacin da Benin, Burkina, lokacin da 'yan tawaye suka kai mata kamari, na saurari wani bidiyo na wani mutum wanda ya ce, kai, yaƙi ho yaƙi ne. Wanga yaƙin ya wuce bindiga ta zamani, tun da ma ba na ƙwarai suke ba mu ba. Ya kamata mu koma cikin tushen mu na Afirka, mu ɗauko kayan gwaraguranmu na gargajiya, mu zo mu shiga yaƙi. To ai da su ne an kai yaƙi can. To ka gani su ita Horanshi abu guda ne ya gama ta da Niger, rashin kama daraja. Don su yi mana mulkin mallaka, suna dibin har yanzu ci gaba za su yi da yi mana mulkin mallaka. Tun da yau zamani ya sake, labari kake so Da ka taɓa harcenka kana da shi, ba kamar wani lokaci ne ba na farin su ne suke da labari, su ne suke da ma'aikatan ne na kafofin labaru, labarun da sun ka ga dama za su bada. Yau ba gashi an ce an yi kudeta Gabon ba, kai tsaye wanda yake tsaye ana yin abun shine zai yin film ya aiko ya bada. Kenan ba wani gidan radiyo ba ko wani gidan talabijin zai kawo maka labari gyararre wanda yake son kai ka sani. Labari ne ba.
ba wai abin da ya faru
Ba ma abin da ya faru ba za a gaya maka, sai a juya hankalinka can na wani wuri. To yanzu zamanin da muke ciki, shaidu ta cikakke wanda yana tsaye ana yin abun shine ana tsakayyan abun ma zai ɗauko rahoto ya bada. Kaga kenan shi wannan ya gamshi komi.
To madalla, madalla Maître. Son Allah Dambaji, bisa ga shi wannan zance na shi wannan jakada, idan ya ƙi tahiya kuma ga shi mun yi kusan wa'adi wanda aka ba sojojin makon gurungum na Faransa da su kwashe kayansu, mene ne ya kamata a yi kenan?
To abin da ya sa ya ka uba isa ma ce bai tahiya, can aka koma a takare abin, sai abin shi wargaje. Me ne ki son in ce ma, kaga dai yau Faransa ita ba aljana ba ce, kuma ba Fir'auna ce da za ta dibin mu za ta zakwa ta yi wadda ta kaso. Ai duk Faransa abin da ta kai muna da miwan bakin ire-iren mutanenmu da 'yan Nijar ciki.
Sai da ɗan gari ake
Sai da gidan gari aka cin yaƙi, aka cin gida. Tun da yadda an ka ce ma an yi faramu an yi wannan kudeta ɗin, ai ka ji su 'yan Nijar ne su ga zuwa suna taɓi a ƙarƙama muna wanga takunkumin. Dan ya kamata 'yan Nijar su sa wannan cikin rayuwarsu kuma su riƙe wannan saboda gobe, saboda tarihi. Tun da saboda dalilin iko da duk mutuncin da 'yan Nijar sun ka baka su matsayi na gari, dan abin ya kubce maka shi ka ce a ba a samu wannan talakawan takunkumi, haka ce a kama Nijar hari, a kakkashe wanda za a kashe dan a baka iko. To mutane ya kamata su makansu kiyamul laili. Faransa na abubuwan da suka yi ba jahilci suka yi shi ba, kuma ba cikin wai ba sani ba, ko wai ba dan ba su san doka ba ne. A'a.
Wuri suka samu.
Wuri suka samu, kuma ba su wuri waɗanga miya gurbin namu da Nijar ta ba su komi da abin da ya kamata a ba ɗan adam da daraja da komi, sun kai mu Nijar godiyan mai, sun ka koma suna game kanu da Turawa ana yi muna abin da ake gai muna yau. Tunda yau in ka diba Faransa wani matsayi gare ta, ko jakadin nata wani matsayi gare shi da zai ce ya masu ikon ƙasar mu su ce shi bar wuri, shi ce bai bari. Ya san abin da taka. Tunda turar da an kai kudeta ɗin, mutane ya kamata mutane su bar mantuwa. Turar da an kai kudeta ɗin da sun ka sheƙa, abin da sun ka faɗi shi Macron ya faɗi, abin da Macron ya faɗi shi CEDEAO ta faɗi. Ai ma Nijar. Wa bai san wannan ba. Kuma
Shekaran jiya ma ya yi taro na
Shekaran jiya ma da ya yi taron abin ya maimaita abubuwan da shi kai, ya maimaita ya kwatanta mutane Pripalo shi na ga sa CEDEAO tana yi. Har ya ga ma CEDEAO tana sakakaci cikin abin da ya kamata ta yi muna. Kuma in kana dibin wannan kamfanoni na labaru, kana ganin waɗannan mutanen miya gurbi 'yan Nijar su ga sa hannu suna taɓi suna cewa ta yi, ta yi a kai mu Nijar hayi. An mu kuka da kowa da bor, mu kuka da kanmu. Yau tashin da 'yan Nijar sun su tabbata ba dan wani suka yi ba, a dan kansu suka yi. Kuma waɗannan miya gurbin, Allah sa Allah ya shirye su da su. In bai shirye da su, to 'yan Nijar su maganin su, kuma za a maganin su da ikon Allah, insha Allah. Mena abin da ya kamata a yi, ai Maître ya fara faɗa ma, tun da ce bai taya, ai dokoki na sun ka gama da su ko akwai abubuwa da yawa. Même wannan abin da aka bashi na séjour, ai ita tana ita retiren séjour din shi duka da komi da komi. Kenan daga za mu gani kai ambassadeur na, amma bakin ɗan ɗakin da kake ciki baka iya hitowa.
Ya zan ɗan kaso.
Shi ya ce tun da baka iya hitowa, tun da Niger ba za ta ɗauka nauyin sécurité ka ba, tsaronka, tun da ita ba ta ɗauke ka jakadi ba, kenan in ka hito abin da ya same ka dan kanka. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba a wata shawara ta ƙasashe a ce a kiraye ka, kai ɗin banza, kai ɗin yufi, tun da kai ɗan daba ne ka zo ka zamna. Daga ran nan, daga ran da ranar nan ta shige, mu zaman ɗan daba shike ƙasan mu.
Na'am.
Zaman ɗan daba shike. Bai kai a taɓa shi ba. Haraka ce ta gwamnati, ta rishishe na ƙasa da ƙasa, ba a yi da shi. Ba a yi da shi.
Waɗansu na ganin cewa ma wai ana iya Ko a tsinke mai wuta ko
Ina zuwa, ai duk dai, ai sannu sannu ake zuwa. Na imani da Allah, abin da waɗanga biyun ma an ka bar shi su ba shi iya tsaya. Kuma ana bin shi sau da ƙafa. In ya ce shiga wani minahici, in ya hito da cikin ambassadeur ɗin ya shiga cikin minahici, an haka ma shi hannu cikin sako, kuma da gare shi tandagi. Babu wata doka da za ta hana Nijar ta yi mai hukunci. Duk abubuwa na ga sunan hatta kai waɗanga sozawan. Ai ba da sama na aka jeho musu abinci ba. Kwangila ta suke da 'yan Nijar. Ai gwamnati bai kai shi ce ma 'yan Nijar abu su ba su abinci ba. Gashi an kwatanta ma wanga maƙiyin ƙasar ka ne. Menene za ka samu, wani kuɗi na za ka samu ka ci gaba da bashi abinci?
Kenan duk masu kai musu fiya wata da wani abinci su daina.
Gare su ta rage. Su yi ga hilin. Ai tarihi shina nuna lokacin da ƙasa ta yi girgiza, ta game na hikinta za ta kore shi, kai ka tare. Amma duk da haka nan Allah ya ba ƙasa sa'a ta kore shi, gobe haka ya iyalinka har zuri'a ka miza ka ce ma 'yan Nijar. Tsakaninmu na an san kowa. Kuma wannan abin shi na yasa a ɗauki matakin ne da yawa a dokance, saboda kana cikin waɗanda sun ka ci amana ƙasa. Kuma amma cin amana ƙasa, ka san abin da dokoki ta tanada wanda ga cin amana ƙasa.
Na'am.
Ba wani abu na hargitsi ba. Ko wai shi wanda mun ga shi na bankaura, shi shugaban na Faransa shekaran jiya. Shi na shi hitanan, shi jiganan, shi hitanan, shi bai yarda da sojoji ba, ba mutane ne waɗanda an ka zaɓa ba. Yau da gwal ɗin da shika kimi, ai metar ya gama. Ai ba zaɓen shi an kai ba. Shi ɗan hoshi da makami na, tunda shi ya huce ma zama putschiste. Tunda ai da yi abin ba cikin Faransa ya tsaya ba. Duk ya komo ya ɗauki kakin kakin da mu sun ka tai sun ka ce musu yaƙi. Wai haka shi wai Macron wai yana cewa wai in ba dan Faransa ta zo ba, da ba a samu Niger, ba a samu Mali. Yo Faransa da ita Niger, ita Faransa ana samun ta in ba dan lokacin da an kai yaƙi an ka ɗauki kakin da mu sun ka tai sun ka sun ka ceto ta ba.
ceto
Rishin kumiya ne da rishin mutunci da kuma ka sa hannu namu cikin mu ya gurbi. Waɗanda ga dibin abin duniya ya yi mutunci, abin duniya ya yi makaraba ƙasarka, abin duniya gare su ya yi ka zo ka ba kanka mutunci, ka ba ƙasarka mutunci. In ba don su ba, ai Faransa ko ta shage kusu yanzu ta san wadda ake ciki, ta san da 'yan Nijar da ake ciki, 'yan Afirka da wadda ake ciki, sun san da kar muka ganin su.
Na'am.
Ba kamar da na bar suka dibi, in ka ga nasara sai ga yara suna beshi suna su taba su gani. Yanzu ka ga nasara ma, yawanci 'yan Nijar, 'yan Afirka, in sun ga nasara kyamashi ma su kai, tunda sun gane abin da kakin nan sun kai mu kakin nan. Kuma ko lokacin nan in ma a tarihi sun ka koma shi Faransa, lokacin da ma kakin nan sun ka zo za su colonization din, ai kakin nan siyasan ko suwa ne kakin nan muna a Niger. La preuve, akwai kusheyin kakin nan shi da sun ka saka wannan yaƙi da sun ka bar yayo su nan. To ko yanzu jikokin su na nan, kuma tana yiwuwa mu ba mu addu'a yaƙi. Ba mu addu'a yaƙi kuma ba mu son yaƙi. Amma in ka tilasta mu ka kawo mana shi, kuma za mu addu'a da za mu yi kuma mu ci galaba. Kuma insha Allah.
Na'am.
Duk wanda zai kawo mana fitina, insha Allah zai barin kashi.
To Allah ya taimake mu. Malam Lawali, a game da duk waɗannan al'amura da suka wakana, ku mi za ka iya ce ma game da wannan matsala yanzu da ake ciki? Ana ganin jakadan ƙasar Faransa a kore shi, an kore shi, ya ƙi zuwa, so za su ma ga wa'adi, tunda ina ji ranar Juma'a 2 ga watan Satumba ko? Allah ya kai gwada muna ranar Juma'a ko Asabar wa'adin su zai cika. Ya kamata a ce an haɗa ƙarfi da ƙarfi gaba ɗaya a kore su gaba ɗaya?
Eh to, mai gida Bizo, haka ne. Su waɗannan mutanen, in kuka lura, kamar wani kwabai ne suke nan ga nema ga al'ummar Niger. Ko kuma ga soja waɗanda ke riƙe da abin ga ikon yanzu. Suna so a samu wani ɗan kwabai kaɗan ne, tun da shi yanzu ya nemi kwabai ga CEDEAO Bai samu ba.
bai samu.
Kenan nan da cikin 'yan ƙasa a samu wanda zai samu, wanda zai bi ta hannun shi, bai samu ba. Yanzu ya zai yi? Kenan an ce a tai a bar mishi gari, su ta su bar garin, kenan yana neman a samu wani kwabai kaɗan daga nan ya mai da abin hitina ya kawo hari gare mu.
Na'am.
In kuka lura, kamar haka ne suke nan ga neman, kamar kwabai ne suke nan ga nema yanzu ga Niger. A zai samu ɗan tashi kaɗan wanda zai zama kamar kwabai da wannan ya dira gare mu.
Na'am.
Kuma ai akwai nan Niger mutane masu lissafi, kuma mutane wanda sun san abin da suke nan ga yi. Mutanen nan, ai shi mutum ba sai ka mai kora da irin korar dabba mana.
Ni a nawa tunani ana yi akwai da hanyar za a bi su da kansu za su yi tasu ta yi.
Kora da hali ko?
Akwai kora da hali, kuma akwai abubuwan da kai mutum bai ta wurin ka ba, bai matso ka ba, kuma ya dai kore kun kana tayya. Tunda waɗanga mutanen yanzu ni gare ni ƙarshen dubarunsu shine yanzu wannan dubara ta ƙarshe ita ce wagga an ce su ta yi, yanzu ya nuna su ba su tayya, kuma dakarun su ba su tayya. Yanzu me yake nuhi kenan? A hito kowa hito kenan ko shi ma shirye yake. To ai yana dibin kamar ya himu ƙari ne ko tun dai dan dai tun da inda yana dibin bai himu ƙari da yau ya bar ƙasar ka.
Na'am.
Tunda ba ƙasar shi bace.
Mu kuma ba mu son haɗa, ba mu son yaƙi.
Ba mu son haɗa, amma mu kuma mun za mu bi a ilmanci kuma mutanen nan sai sun tafi.
Na'am. Allah ya taimake mu. Maitre Lirwan, ana cikin wannan gugurmaya ta Niger, Faransa ta ce ba ta yarda da sojojin ba, ba ta yarda da juyin mulkin ba, sai an maido tsohon shugaban ƙasa saboda zaɓaɓɓe ne kaza, sai muka ji kwaram yau da safe juyin mulki ya wakana a Gabon.
Ai kamin wannan na tuno da wata magana da ake ce ma ta laɓe shigo ɗaki. Wagga magana tana laɓe amma a sa ta ɗakin magana. Don saboda ita ce ma mahwari da ummal muba'is da horon shi ta ce ba ta tahiya, hashi shugaban ƙasar horon shi Macron jiya ko ya kiranyo taron jikadun duka na duniya wanda suke horon shi, inda ya zo yana magana a hasale. Ba, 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 yana magana yi kamar ya samu ɗiyan shi yana ya sa su gaba, yana tsawata su. Ai in kun yi la'akari guda cikin maganar shi cewa ya yi Bazoum bai yi démissionner ba. Tunda Bazoum bai yi démissionner ba, kenan shi ga ganin shi har yanzu Bazoum yana shugaban ƙasa, kuma ya ce shi Bazoum ne an mutunan su. Yaushe ne ƙasa guda za a rataya ta ga mutum guda? Ka gane ko? Yanzu kenan shi abin da yake wayon shi, takobin da yake riƙe, tun da Bazoum bai yi démissionner ba, kuma yana riƙe, shi ne a shugaban ƙasa. To ai ba yau aka taɓa yin kudeta ba.
Na'am.
Ba a taɓa jin inda an kai kudeta ba an ce dole sai in shugaban ƙasa ya amince ya ce bai yarda ba lokacin nan kudeta ya yi ko ya zamna.
Kamar misali in na fahimta, kamar yanzu a kokowa gargajiya da muke. Ka zo da takobi. Sai in kada ka, ka ce baka yarda ba tun da ka yarda takobi.
Sai ka
Sai ka yi sinye ka ce ka
To kun ga abun ma bai da ma'ana. To kun gani.
In ba kai sinye ba bai ba.
To abun bai da ma'ana. Abun da nake son 'yan Nijar su gane, can ma wa'ansu ƙasashe wa'anda bayan an yi juyin mulki shugaban ƙasa ɗauki takarda ya ce ya yi murabus. Mutane ne wanda suke budurcin gaba, suke zawarcin gaba, kyarkyarata suka yi, gyaran gobe ne suke. Su yanzu da sun kai haka, sun ga hayaniya ta tashi, a in dalili na ne hayaniya, ni dai gaskiya na yi murabus. Shi wanga ya kiya dan mi? Ai da kake zance kai son Allah, su wa'anda sun ka gudu suna hijira yau. Abinda sun ka gai shi Macron ka gai, abinda Macron ya gai shi ne suke gai, shi ne CEDEAO ka gai. Ai maganar su ba ta da mahimmanci sosai kamar abinda ake halaka yau da Bazoum. Tashi duk ta yi ƙarhi. To kenan kaga yanayi ne wanda bancin abin da mun ka gani mun ka yi kokowa da shi, yau Allah yana gwada ma 'yan Nijar kiri-kiri wa'anga da sun ka ce an zaɓe su wai masoya Nijar ne ko ba masoya Nijar ba. Ai yau Bazoum shi in masoyin Nijar ne, yau ne ya kamata ya gwada in shi masoyin Nijar ne.
Kamar yaya kenan?
Kaman in haka nan ne 'yan Nijar ke so, ya hito ya karyata shi bai ɗauki wayar shi ba ya ce a yanke mana wuta. Dan ya ɓadda iko ya ce a yanke mana wuta, dan ya ɓadda iko ya ce a sawo soji a kawo mana hari. In wa'ansu sun gaya haka nan, shi bai kamata gaya haka nan ba. Hisbillahi. Nan ne duka ai ba kudeta ya ɓata ba. Abin da sun kai bayan kudeta, wanga hwata da suka yi ma na Niger, shine ya ƙara ɓata yanayin su, ba wani abu ba. Ai da haka nake ce ma 'yan Niger, c'est vrai kuna son in an wani sabon tashi a ce duka wa'annan partin an tushe su a yi sabi. Ni ce no, in an tushe su za su hito cikin wani sabon salo wanda ba za a gane su ba.
A can a laɓe.
In son samu ne, gwamma a bar su su hito da wa'annan partuttuka wa'anda aka san su, gobe kowa a gani 'yan Niger sun yi hankali ko ba su yi hankali ba. Wannan yana da muhimmanci sosai. Suka kawo zance kuma na a Conseiller ga su, tunda an sabke iko, Bazoum ma ya sabka, conseiller ma ya kamata su ma a ce an sabke su. Duka wannan magana ba ita ce ta kawo ba. Wannan administration bai kamata ba a kwance mata kusoshi duka gaba ɗaya. Kuma conseiller ba su hana komi. Menene ba su hana komi? Don saboda ai préfet, in kun yi lakari, na soja aka sa. Su préfet su suke da hurumin kwar da ido da abin da maire ka yi. Suna iya tsaida shi, kuma suna iya dakatar da shi, kuma suna iya cewa ba su yarda da shi ba, kuma su suke biye da su kau da ƙafa.
Kuma ya yi daidai su ƙara mai hanzari.
Su ƙara mai hanzari. Kuma su da kansu cikin kansu. Ni ai ina avocat kin wa'ansu mairie kamin a yi wanga coup d'État. Kamin ma a zo wanga taro da sun kai, sun yi réunion réunion tsakankanin su. Bayan wannan takarda da ta hito ta ce suna ga wurin su da kwana, suka yi kiran kowa, suka ga mai, suka ce mai to, suka ga mai jama'a, suka ce to, mu ha an ce mu tsaya nan, amma tsaya da an ka ce mu yi ba ta siyasa ba ce. Tsaya da an ka ce mu yi yanzu tsoji ne sun ka tsaida mu, tsayawa ƙasa ce muke ciki. A gaba wanda bai bi doka da oda ba, ai za ta bige shi. Da haka nan yau in ka zo, ai akwai sakatar sakatar yanzu haka in ka ɗauka administration kinta duk gaba ɗaya, tun da wanga ikon na tarayya, kai hatta da planton na wurin, in kai ba ɗan siyasa na ba a saka. Ai har yanzu mutanen su ne annan. Amma in ka je yau kana ganin sun yi tafshi, karɓen da aka yi maka shekaran jiya Su wa'anda annan yau su ba su hita ba tukuna, yau in ka zo ba shi ba ne.
ba irin shi ne.
To wanga abun, lokacin da an ka yi Sawaba, muna da wata uwa, mu duk an kame uwayenmu an sa su kason Sawaba an liƙe su. Sai zamanto ita kaɗai ce mace gida, ana ce mata Hadiza Sandika ma da tano taka hawa tana mi, tana discours. Ita ke wata kalmar magana yau shekara 40 mu muna yare ana irin wanga zancen, tana gayi tana cewa annasara asara ƙasa. Kalmar magana tawa, annasara asara ƙasa. To yau da kai yi zancen an yi juyin mulki A Gabon.
a Gabon.
A gwargwaje amsar da zan baka shine yau Afirka an fara ganin rauni na jagorancin iko ta hanya jam'iyoyin siyasa. Ga wani lokaci, zamanin da katangar Jamus ta faɗi, aka turo demokarasiya, sai shugaban ƙasar Faranshi Chirac, ko? Ko Chirac ne ko François Mitterrand?
François Mitterrand.
François Mitterrand, wanda ya ce, a'a, wanda da ya yi magana cewa da l'Afrique n'est pas prête pour la démocratie.
Mitterrand ne.
Mitterrand ne ko? To yau ya gayi gaskiyar da yau ga ta ta tabbata. Ga wannan lokacin wa'ansu da ba su gane ba ko ba su yi nazari akan zancen da ya gayi ba, sai yana cewa a, sai suna cewa a mu dan muna Africain ba a son mu mu yi démocratie, kamar wata riga.
Shi kuma ya ce ba mu nuna ba, Ba mu isa ba.
ba mu nuna ba. To ai kaga yau da an ka zo an ka jaraba yau.
Shekara 30 da wani abu.
Shekara 30 da wani abu yau, gashi yau an ga abun bai yi, kuma an komo cikin, an komo yau soji ake taɓa ma, mulkin soja ake taɓa ma.
mulkin soja yana ta dawowa da
Don saboda demokrasiya ko ta ƙwarai ce ba a yi ta daidai ba. Ba a yi demokrasiyar da za ta gyara rayuwar ɗan adam ba ta kan kiwon lahiya, ta kan bashi horo, ta kan bashi tsaro, ta kan adalci. Tun da lokacin da demokrasiya ta shigo, lokacin nan ne rashin adalci ya shigo sosai, ya yi cunkoso, har Chirac ya zaka. Shi yana da wani kaman tauhidi dangance da Afirka. Shi Chirac, zakuwar da ya yi nan Nijar, ya ce wa'anga sabin jini da nake ganin suna tasowa, in ba a ɗauki matakin ne ba, to zai zama, ya ce nakiya ce.
Nakiya ce.
Ya ce nakiya ce wadda take za ta wargaje ko yau ko gobe. Menene? Don saboda da ya yi wannan magana, ya san yadda tsarin mulki yake tahi. Kuma ya ga wa'anga yaran sun taso da ilimi, sun taso da hankali, ba kamar na da na ba, da hankalin zamani na shiga neman labaru. Kuma duniya ta zamanto yau duk inda ka shiga ƙasar duniya, In a tahin hannu ne take.
A tahin hannu na take yanzu.
Kuma duk inda ka zo ƙasar duniya, za ka isko baƙin mutum ko ina ne yana nan, ana yi da shi, ana dama da shi. Tunda hankali na mulkin mallaka ya wuce, an san da an kai wurin da baƙin mutum yau daidai da kowa yake. Kuma yadda nasara yake da ilimi, haka yake da ilimi. Tunda mun zo mun zamna lakwal guda da su, mun yi karatu da su, Kuma wani wuri ma har mun hi su ƙwarya, har mun hi su ganiya. Duk inda suke masu horar hwata, ko nasara ne ko balarabe ne, an ga wannan magana ta rogaje. To kaga wanga kudeta da an kai Gabon, ta hena yake, ruwan dare ne gama gari. Ai ma ana tamaha shi ne wani wuri. An hi tamaha shi wani wuri.
Ana jiran shi makera, in ji Bahaushe.
Eh, sai kawo.
Sai ga ya tashi masaka.
Can ma zuwa zai yi, tunda yau an gani demokrasiyar kin da an kai ta rashin adalci ce ake yi, ta sata ce ake yi, ta handama ce ake yi. A kama, a kama, a kama 'yan adawa, a kai su kaso, a kama 'yan farar hula, a kai su kaso, a kama 'yan jarida, a kai su kaso. Mu kuma Nijar ba taɓa ganin irin wannan abu ba sai ga wanga zamanin. Kuma babban abu mai muni, bai ka ba yau a kama 'yan adawa, a kama 'yan farar hula, ku je ku kai su kaso, kuma ku komo kuna kyarkarar iyalinsu, kun sa ɗiyansu karuwanci. Yau in sun gudu, Allah ne ya gwada musu. Son Allah, ka tsaya kanka ka dibe ni, abun da an ka yi ne jujoji adda kowa da suka ɗarme musu kai, suka kai mutane kaso, sun ka komo suna biyan matansu, suka sa ɗiyansu karuwanci. Yau in sun gudu sun tahi, in sun gudu sun tahi, Allah ne yake yi. Wacce musu su gudu, wacce musu su gudu. To wannan magana kana ji, mu ga abin da yake gabanmu. Wallahi tallahi, radda wannan magana ta ƙare, soji muna ƙara jaddada musu duk abin da Nigerian suke gaya musu ba banza ba ne wa. Dan saboda in ba su ɗauki mataki akan wa'anga mutanen ba, to wallahi mu 'yan Niger mu ne za mu ɗauka mataki. So na biyu, so na uku da nake gaya haka, dan saboda 'yan Niger har yanzu suna kama girman shari'a, suna kama darajar shari'a, dan saboda yau sun ga soji suna iya musu adalci.
Na'am.
Sun ga soji suna iya musu adalci. To kenan soji su tsaya bisa ga wannan haƙida wadda 'yan Nijar suke so, in dai saboda 'yan Nijar suke yi. Don saboda abin da an kai da Saluwa, har yanzu mu yana nan bayan hankalinmu, ban mance da shi ba. Dai ya zamanto daga baya abu ya zamanto kuwa ka banza. Muna gayyata su, wanda sun ka gudu sun ka taho, muna gayyata su, mu dukan mu mun je kaso. Kuma da an kai haka, tsaya mun kai tsayin maza, mun ka zo mun ka ba da amsa gaban kotu bisa ga abin da ake tugumin mu da shi da abin da ake. Su ga su yau sun kasa lalata da sun kai, yau sun kasa ma iya zuwa su yi tsaye. To mu son muke su zo tsaye tsaye da su za a yanta ƙasar ga, sai mun dibi juna da su mu zo mu gaya musu, wallahi tallahi.
To madalla, mun gode Maître. Malam So Allah, kamar shi yanzu wannan juyin mulki da ya wakana yau a ƙasar Gabon, wace irin gudunmuwa zai kawowa ga cikin halin da ake yau a Nijar?
To kasan, wadda muke ciki Nijar, paske mutane ya kamata su rage gaugawa. Kudeta ɗinmu ba irin ta Gabon ba ce.
Ba ɗaya na ba.
Ba ɗaya ba ne. Tunda wagga kudeta, ina kwatanta ma, en tout cas duka kudetan da ni gani, babu kudetan da talaka sun ka yarda da shi, saboda an taɓa musu inda ga musu so Kaikai.
kaikai. Kamar wannan.
Kamar wannan. Shi saka ga talakawa sun yi acaca kuma sun tsayin daka za su kare ƙasarsu.
Na'am.
Ka fahimta? Demokradiyya da ka gani, nasaru ƙarya ce suke. Na rantse da Allah mun hi su demokradiyya, mun riga su sanin komai a demokradiyya. Ka koma cikin tarihi.
Sosai kuwa.
Akwai ma'ilmanta nan, in ka ɗauki wanga na Mandeng, har rubutu ya yi menene demokradiyya kakin su kamo demokradiyya tasu tasu. Ita ta shirme ta Turawa, ita abba ta yi ƙasashen mu. Duk matsalar mu nan ne. Tunda inda an bar mu mun yi Dokoki na demokradiyya irin tamu, ni na ni gama za mu zarce waɗannan ƙasashen na Turawa.
irin tamu.
Me ba su yarda? Saboda ko da yaushe in ka ɗauki duka ai constitution ɗinmu da aka ce wani abin demokradiyya, wanda duk in ka diba nasu na muka ɗaukowa mu aza. Sai mu mance, mu kwakwai kura, sai mu mance da akwai abubuwa da yawa cikin demokradiyyar su da al'adunmu ba su yarda da su ba.
Ƙwarai.
Sai mu zo mu aza. Abinda al'adunku bai su yarda da su ba, ko kun yi banza ce, ba ta yiwuwa ta ci gaba. Alhali muna iya mu tunda muna da demokradiyyar mu wadda mun ka sani. Yau ko da Bature ya zaka, bai iske sarakuna ƙasashen ba?
Ya iske su.
Zakwa na kai da kan yuka ka ce kai na sarki.
A, duk mafi yawa zaɓe ake.
To, kakin a ɗauki mai gari, masu gidajen garin su za su taruwa su zaɓi. Masu garuruwa su ga zaɓuwa su ga musu zaɓi sarki. Ba demokradiyya ba ce?
Demokradiyya ce.
To, Ɗai ce da wagga demokradiyya ta minahici, kuma lokacin nan in kana tuna demokradiyya mu ƙiri palo na akai.
ƙwarai kuwa.
Sai ka to kai tsaye, waɗanda sun ka yarda kai adali na su suke jera baya gare ka. Wagar an komo yanzu ta minahici ta Turawa, ba takarda ta koma cikin runwa ba.
A jewa kuma an ka jewa kuma abin da ma ya hito ana iya a ɗauki mataki ne kuma a rogaje shi. Duka wanda an ka fara demokradiyya ga, ka zo ka bincika. Shi Macron daga kuwa sha ca un président démocratiquement élu.
An zaɓe, zaɓaɓɓe.
Duka ƙasashen nan ka ɗauko tun daga Côte d'Ivoire ɗin ka biyo nan su Tinubu. Wane nan ba Benin ana ce min shi wanga Talon an zaɓe shi ba. Tun da kowa ya gani sa'ad da an ka abin da ya yi lokacin zaɓen shi wanda ya mai 'yan adawa. Haka kashe kashe an kai. Kuma ya ɗauki ƙuduri hana musu zuwa zaɓe. Ba ai haka nan ba?
Sosai.
To demokradiyya ce. Shi Tinubu in ka ɗauka har yanzu ai suna gaban kotu. Su da abokin hamashi. Bisa da bai yarda da zaɓen ba. Demokradiyya ta mi Faransa ta ce. Nan Côte d'Ivoire shi in shi na da kuma ana batun demokradiyya, in shi na kuma shi na hitowa shi ce shi zai kwatanta muna akwai demokradiyya ƙasar shi ce zai kwatanta muna da aka yi demokradiyya. Kawai bankaura ce da zalunci. Niger an yo mata wuf da hannun 'yan Niger. An ɗauki arzikinta, an yi watanda da shi. Kuma waɗanda sun kai watanda da shi, da an kai watanda da shi wai ba a da ƙasa da ƙasa na an kai watanda ba, a'a, da mutum da mutum ne an kai watanda. Da mutum da mutum ne, saboda kana shugaban ƙasa yau, kana shugaban ƙasa Benin, ni ina shi shina shugaban ƙasa wata ƙasa can, sai in taho arzikin ƙasa. Kai da ja ko da ka hau, kai kana da société, kana commerce ɗinka, kana komi da komi, sai in ɗauko arzikin ƙasa na in taho da sunan société ka ba da sunan ƙasa ba taka. Sai mu watanda da wanga abubuwan da muke ga yi, mu da kai, da sunan ƙasa ta dan ina shugaban ƙasa. Ai duk mun san abubuwan da wata suke so. A ta zuwa, ni ce ma in mun ka samu mun ka ɗebe wagga ƙaya, lokacin da in muka komo ta horon shi, lokacin nan na za a tabbata mi an kai, mine ne ake cikin yi. Shi sa gani wannan kudeta ɗin ma ta Gabon, ai ba wani abin mamaki ba ne. Shekara nawa an kai gida guda na ga iko Gabon? Shi ba uban shi na ba shi ba. Demokradiyya ta ce haka nan. Demokradiyya ta ce haka nan. Ko sarautar gargajiya, lokacin da ana sarauta ta gaskiya, ana tsaya ai zaɓe na gaskiya, da wuya ka ga ɗan ɗa ya gadi uba.
Direct.
Direct.
Da wuya.
Da wuya. To ga ta nan yanzu demokradiyya ta Gabon, ba ɗan ɗa na gadi uba ba, direct. An ka ce an yi zaɓe, har yanzu sun ka taho zaɓe shekaran jiya. Sun kai zaɓe. Kowa ya ga ai ka san duk ƙasa ana cewa sai an dibi lahiyar mutum da in lahiya ta isa da abubuwa da yawa yana a bashi shugaban ƙasa. Kai ko ba likita kai ba, ka dibi shugaban Gabon, lahiya ta isa ko ba ta isa ba? Da an kai zaɓe jiya, kowa ya san da sakamakon da ya fara hitowa.
Ɗan adawan nan ne ke.
Ɗan adawan ne, kawo da an kai su o'o. Sun ka sheƙa sun kace internet da komi da komi.
Aka kace wuta.
Aka kace wuta. Saboda a ba da sakamakon da aka son a ba da. Mutane sun ka lisa, ta kai inda mutane sun matsu. Ina lisai, ina sauraron wani masani nasu, wani ɗan siyasa can. Ce ya a can Gabon, wagga Place ta Assemblée tasu ta can. In za ka zakwa kai jerin gwano, kai tsayin dirsi. Wai in za ka tambaya ba Gabon ka tambaya ba, a'a, ambassadeur ɗin Faransa ka tambaya shi baka.
Su da adda Mallakin wurin.
Su adda wurin. Su adda mallaki, shi ne haka tambaya shi to su baka dama wai ka to kai zaman dirsi. Wurin Place de Concertation ɗin su.
Hilin horon shi ne.
Hilin horon shi ne. To kaga irin abubuwan nan na zalunci da Faransa ta zo ta yi katutu bisa. Kuma ta ƙi ta ɗan sassakata ma Afirkawa, ta ɗan sassakata musu, kuma ta ƙi ta gane da cewa jiya ba yau ba ce. To kaga ƙarshen ta, ƙarshen alewa ƙasa. Tunda in ba ta yi aniya ba, kuma wagga tahiyar an ka ɗauko, hitar ta sai rabani. Tunda duk ƙasashen nan da ka gani, waɗan kingin kingin waɗannan shugaban ƙasan da ka gani da su suna kuwa daga Faransa sai Faransa.
Ciki ya ɗau ruwa.
Bakin su na cikin su ya ɗauki ruwa. Duk talakansu in ka tai ka bincika, yawancin talakansu duk ba su yarda da abubuwan da halakar da suka yi da Faransa ba.
Na'am.
Kuma za ta kai inda in kai shugaban ƙasar waɗannan ƙasashen nan namu na Afirka, kana da halaka da Faransa, to ba ta yiwuwa ka ci ikon ƙasar waɗannan ƙasashen namu.
Na'am.
Tunda kowa ya gane, mutanen mutane sun gane da tintilakata Faransa ga yi da shugabobin ƙasashenmu, tintilaka arzikinmu, mu ko kullum a maida mu gidan jiyan noman goje, hatta kai sun kwashe arzikinmu, matasa sun rasa abin da suka yi, in suka tai biɗa can a ce musu bakin haure.
A koro su.
To ba mu koma zama bakin haure, za mu tsaya nan. Ya kamata matasa su tsaya Afirka, su gwagwarmaya, su amshi arzikinsu. Ni na riga ma shekaru kaɗan kana ganin su za su zakkuwa waƙen haure a ƙasashen Afirka.
To, madalla.
Tunda Allah ya ba mu arziki.
Na'am.
Abin da ya kingi mu tsaya, mu tsayin daka, mu rungumi juna, mu amso arzikinmu da annan cikin ƙasar, mu hiddo shi, mu sarrafa shi, mu saida ƙasashen uwar duniya. Kana ganin su in ka tai an haƙyale su, in an ka ce kowa shi haka nan bakin ƙasar shi, kowa ya tsaya ƙasar shi. To Faransa ta wargaje wargagas, kuma ni na ni ga masu ta komo bara a ƙasar.
To madalla, kada san cewa lokacin da aka ɗiba mana yana ƙoƙarin kago shi. Malam Lawali, yanzu a inda mun ga inda mun ka kwana, mun ga inda mun ka tashi, amma babban zance shine muhawara da ake ƙoƙarin kira ta ƙasa. A gurguje, wace shawara za ku ba da wajen idan an kira aka ce za a yi wannan tsari wanda a kansa ne za a dogaro domin tahiyar da wannan mulkin gwamnati na wucin gadi, saboda kafin a samu a gudanar da ayyukan ginin ƙasa?
Eh to, mu dai nan ɓangaren mu dai, tunda kowane inda kake da abun ga wajen aikin kan ne kake da abin da za ka waɗi ciki. Eh, lalle mu dai nan ɓangaren wajen masu manyan motoci, mu dai muna son gwamnati ta ɗaukar mu da kuma wani abun ga alƙawali, saboda wanga walakancin da muka gani nan yanzu, wanga walakanci ne.
Na Benin ko?
Na Benin, fisbilillahi. Tunda amma an ce CEDEAO, ni na tabbata da wannan ba ta cikin dokar CEDEAO. Da kuma ana sama doka, ana sama sharadi, abin ga kashedi ɗaya biyu, sa'an nan a kai ga wani asu abubuwa. Amma kai tsaye a zo da yanzu arziki ba a san adadin abin da ke nan yau yana ganin buna ba. Yau wani ya kare, wani bai sake tashi kuma. Kuma kukan da ke gare mu, in Allah ya sa abin komai ya kambala, ya sa ta kwato mana haƙƙin mu, kuma mu muna shirye da duk inda aka ce da sunan transport duniya, ga duk inda dai inda aka ce babban mota tana zuwa, muna shirye mu je mu kama kuma da aka saba, mu kawo gudunmuwa mu game da ta abin ga ci gaba na ban ƙasar mu ta Niger.
To madalla. Malam Lirwan, shawara dangance da tsarin da ake da shi gaba na kiran wannan babban taro na ƙasa saboda a kimtsa wannan gwamnatin wucin gadi.
Shawara a gwargwaje shine, kaga son Allah ya tuntuɓo inda ya mini ƙaiƙayi su ma a yi magana a kai sosai. C'est vrai, nasaru da sun ka zaka Afirka suka yi muni mulkin mallaka, ba kara zube sun ka isko mu ba, ko da yake ma suna gaya haka nan. Kaga da sun ka zo sun isko mu da tsarin mulki. Ba zan shiga ba dalla dalla in ga maka tsarin mulki na Ashanti, tsarin mulki na Mandanga, tsarin mulki na Gobir, tsarin mulki na Ayir. Musamman in ka ɗauki tsarin mulki na Gobir, bai da wani bambanci da na Amerika. Baka san tara Gobir ba?
Tara Gobir.
Tara Gobir. To da kaga tsarin tara Gobir kamar shine Amurka suka zo suka ɗauka, suka zo suka aza can. Kuma akwai abubuwa da yawa. Wannan tsarin mulki ne muna da shi ingantacce, kuma muna da opposition. Tunda lokacin nan makaɗi shine opposant. Shi kaɗai ya kai ya zo abun da sarki ya yi ya aza mai kiɗi, ya haɗa mai ƙiri-ƙiri, ya gaya mai gaskiya abun da ya yi. In sarki sata ya yi, to wallahi makaɗi ka zuwa kai tsaye ya gaya mai. Lokacin nan shine journaliste de son temps, shine ɗan jarida na wannan lokacin. Kuma tsarin zama na dangantaka muna da shi kamin Turawa su zaka, wanda yake professional ne, kamar ƙwararre ne. Kamar yanzu misali, cikin Afirka sai a ce ba a son arme tsakanin ɗan masaƙi da ɗan barumji ko da ɗan maƙeri. Ba ƙyama ba ce, son Allah. Ba ƙyama ba ce, don saboda ana son barumje ya yi arme cikin rumza, masaƙi ya yi armen ɗiyan masaƙa, maƙeri ya armi ɗiyan maƙera. Ka san ko don mi? Don saboda shi ɗan maƙeri in ya armi ɗiyar barumje, ɗan da za su aihuwa sai ya zama da aiki biyu, sai ya taɓarɓare ma ya rasa wanda zai kama. Ka gane ko? Amma in ya tsaya bisa haƙida guda, ko da zai zauwa babu kan shi bai rabuwa bisa ga professionalism ne yake yi, ka gane ko?
Kawai professionalism Tun daga aure ne aka yi professionalism.
Kuma ba a san chômage ba. Ba a san chômage ba. Kowa yana da aiki, ko da zaka taso a gidanku akwai aikin da kuma yana ci gaba.
ka iya,
Yau in ka ɗauka nan, babu abun da zaka gani wanda an kai nan Niger. In ba dan kishi ba, kaga nan ga duka muke, in ba wannan takalman ba, akwai abun da an kai Niger? Duka cikin wurin ga abun ka gaya mini guda wanda an kai Niger. Ba shi.
To ga wannan lokacin duka muna da takalma muke yi, komi muke yi, sai suka zaka nasaru suka kare shi, suka ce mai wannan ƙauyanci ne, bai da daraja, wane ne, wane ne, suka ɓata. To kenan sun isko mu da tsari. Wagga tahiya da za a yi ya kamata a ce ta zamana bisa ga shiƙaƙan abun da muke tunani muke yarda da su na al'adodinmu. Ka gane ko? Na al'adodinmu da addininmu duka su ne ikonmu ya kamata ya zamana bisa haƙida da shi. Da ai kaga baka ci makwabcinka bai ci ba. Akwai wani kalmar magana da ake ce ma gwamma zakara gidan wane da gidanka. Wai da ka dafa zakara gidanka, gwamma makwabcinka ya dafa. Don saboda kai in ka dafa, Il faut que tu t'assures, raba za ka yi, sai hankalinka ya haita da ciya da eh lalle ka hidda hakkin jama'a.
rabiya za ka yi.
Lokacin nan guntun da zai yi saura To ka gani irin wannan
sauran sai ka ci. Amma an ka dafa ganga wanda za a kama rabon za ka samu rabo mai yawa.
To ka gani ko? Shine ake ce ma ɗagiya.
Ɗagiya.
Ɗagiya, ka gane ko? To wa'annan haƙidodi na tauhidi, na jin tausayi, na zaman dangantaka wanda mun ka saba da su, mun ka san da su, su ne za su yi mana.
sosai
Ya riga wani za ta yi ma wani? Ya za ka yi kitson wani baka da gashin wani?
Bashi.
To kenan a cikin lissahi shine ya kamata yanzu mu yi ɗai. Sai na biyu, ko ana so ko ba a so, ya kamata a ce mutanen da za su yi wannan tahiya ta gaba su shinhiɗa wannan abu, a sa mutanen da 'yan Nijar sun san da ba su da wani zato a kansu. Da bakin da mutum an sa shi ana da zato a kan shi, to abun bai yi, abun ya ɓaci, abun ya lalace. Kenan su tsaya, suna so ko ba su son mutumin nan, in dai ya cancance shi ne ya kamata a sa, to ya kamata a ce wannan mutumin shi ne an kasa. Kuma ya kamata a ce sun samu mutum civil cikin gouvernement, cikin gwamnati, ministrori, wanda yake mai da raddi, porte-parole, wanda yake, tunda soji ba za su zama ba kullum suna magana bisa ga mai da raddi a matsayinsu na soji. A nemi civil wanda yake gashi shine secrétaire à l'information, wanda yake mai da raddi, 'yan Niger suna sanin abin da yake ciki. Tunda ana nan ana ruɗani, wani dan gidan wani ne, kai ku tafi can wawaye, an yi kudeta, dan gobe a ba wani iko, ai wane ne, a aza wanda zai ba da raddi akan bisa wannan, mutane su san lalle tahiyar da suke yi tana da assurance. Mi zan ce ma da Hausa?
Tahiya ce tabbatacciya.
Eh, tabbatacciya wadda take Mai alƙibla guda, ba ta da hurumi.
mai alƙibla.
Tun da yau mun yi sa 'yan Nijar duka hankalinmu ya koma guda, babu hankalin siyasa ko guda, kuma babu wani hankalin bambanci ko guda. Tun da yake wa Macron cikin maganganun shi wa ya ka bambanci wa. Tun ci sun ce a Bazoum wai shi na kabila ce mai karanci, Balarabe. Suka ce ma Isu Balarabe ne. Oui, ça veut dire quoi? Shina shi kabilar su karamar kabila ce ya samu iko. Inda karamar kabila ce wadda an kai ma wariya yana zama shugaban kasa? No, ya kamata dai wani abu na san da mutanenmu in suna sauraron shi, ko ma a ce ya hito daga bakin shugaban kasa ta horon shi, sun san da wannan abun ba abu ne ba ne wanda zai yi. Mu dai abun da muke jaddada ma soji, wallahi su riƙe alkawali. To sai a ƙarshe lokacin da za a zo zaman wannan taron, tunda muna jin 'yan cece kuce wanda horon shi take kama don saboda ta samu bakin magana, ga lokacin da za a zo taron ƙasa ne na tsaida shiƙan tahiyar ƙasa, lokacin nan ne shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani zai zo ya yi mana rantsuwa gaban kowa. Lokacin da ya kamata ya zo ya mana rantsuwa gaban kowa, lokacin nan an mai da koti. Ko da yake ai cikin jawabin shi da diskurkin shi ya gaya mana alkawalla, kuma ya gaya mana ya ce ba zai ci amana mu ba. To lokacin da za a zaman taron nan na ƙasa, yadda yake kama an yo zaɓen 'yan ƙasa ga su wanda za su tsaye da sabuwar tahiya, ga wannan lokacin in ya zo wajen buɗe wannan taron, lokacin nan zai muna rantsuwa inda zai cewa gashi alkawalin da ya ɗauka.
To madalla, Malam Dambaji, magana ta ƙarshe, shawarar da za a ba da saboda taro na.
Magana dai da ƙarshe, shawarar za a ba da don taro, duk abin da mai ya gai na yarda shi, amma ni zan ƙara abu guda. Dan taron nan ya kamata a ɗauki mutane bancin mutane kambalalli waɗanda ba san su da hada-hada ba, ba san su da amsa shata ba, da ba waɗanda an ka aiko ba ne. Tunda mun ga wani take-take da ake gayi yanzu, kowane sai ka ga hito Soutien, soutien, soutien. Kuma alhali yawancinsu duk mun san su cikin wannan abin barazana ta haraka a yi mun da hana bisa haraka ƙasa. To so za su aniya su ɗauko mutane ingantacci waɗanda kamar wadda maitre ya ce da an gane su an san babu wani tambaba bisa abubuwan da za su yi, ƙasa ce za su dibi. Na ɗaya kenan. Na biyu, a kawo mutane 'yan shan shayi. Me nake son ce ma 'yan shan shayi? Kawai sunan kai kana cikin taron na dan ka to ka zamana dan a ce kana cikin taro an sama bashi. In akwai 'yan kuɗin taksi a baka, in shayi ya an ƙare shayi ka tai ka sha shayi. Ana muhawara ta ƙasa wadda za a hidda ƙasa, kana nan cikin kujera kana kwana. To duk ire-iren waɗannan mutanen ya kamata su taka tsantsan, su waɗannan sojojin wadda za a yi da gwamnati su tace mutane waɗanda za su yi wa ƙasa aiki. Kuma waɗanda duk an kasan mutane ne waɗanda ba su iya kauce ma harkar siyasa, siyasanci, a sa su ciki. Tunda Nijar tana da 'yan Nijar waɗanda an san kambalalli na waɗanda babu ruwansu sai Nijar. To su ya kamata in ma cikin harkoki na yau da gobe, duk inda ɗan Nijar shike wanda ya yi wannan aiki, in ma ƙasar waje shike, a tsamo shi a kawo shi saboda ƙasa tana son aiki bisa ga yanzu.
Na'am, na'am. Malam Lawali, magana ta ƙarshe za mu rufe taron.
Magana ta ta ƙarshe shine game da abin ga muna neman kuma mu ma kan kanmu, gwamnati wagga take da, wadda ke da kwai da yanzu. In Allah ya sa abin komi ya kammala, kuma ina da ni kukana duk waɗanda suka samu na waɗanga takunkumin bisa kan ƙarya ta yi tsaye kuma ita ma ta waiwaye su, saboda aka baibaya ma sun himu samu avantage ga Niger da mu da a cikin Niger din, tunda akwai abin da suke defender su kenan. Saboda haka ni dai kukana da zan kawo dai, in dai Allah sa wanga abun komi ya tsaya ya ta daidai daidaita, su ma su tsaya su diba su gani da wa ya kamata su yi aiki da wa ya kamata su bari su aji.
Na'am. To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin wannan muhawara ta yau. Kun dai ji irin amsoshin da wato bakinmu da muka gayyato suka ba da dangance da dukkanin abubuwan da muka tattauna a kai. A ƙarshe dai shine an san inda aka taso, inda aka kwana da kuma yanzu matashiyar abin da za a dogaro a kai saboda samun kyaukyawan tsari muhimmi wanda zai babu damar gina Nijar sabuwa, wato Nijar ta gari a nan gaba. Kuma muna fatan dukkanin shawarwarin da aka ba da zuwa ga jami'an tsaro na Majalisar Ceton Ƙasa, zuwa ga 'yan ƙasa 'yan Nijar ma gabaki ɗaya, sun shiga kunnuwan da ya kamata, kuma za a yi amfani da su saboda kawo sauyi a cikin wannan tahiya da muke. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan muhawara, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya yarda za mu sake saduwa da ku a wani maudu'i na daban. Assalamu alaikum.